Nasara daga Allah. Wannan babban nasara ce wadda sojojin ƙasanmu suka samu da Allah ya ba su iko sun ka kubuto da wa'insu mata daga hannun 'yan kidnapping tsakanin iyakan Nijar da Najeriya, wato cikin région Maraɗi kenan. Allah Ubangiji ya ƙara kare ku kuma ya ƙara ba ku nasara a duk inda kun ka shiga. Da Allah Nijeriya mu dage da yi ma ƙasanmu addu'a da fata alheri. Bayan Allah nan ba su kwana saboda ƙasanmu, sun ba da rayukansu saboda ƙasanmu. Duk wani ƙalubale suke fuskantar shi, miye gurinsu? Su dai ga mun zama lafiya. Su ake kashewa, su ake yi ma duk abin da mutum da sunan zai ba da kariya, su ake yi ma. Amma bai kamata a ce wasu daga cikinmu su hito suna suka su ko suna zagin su ba, suna cewa wai na ayi kaza, na ayi kaza. Wallahi wannan dukkan shi muna yi ne bisa da kuskure, amma wallahi ba gaskiya ne ba, wannan zalunci ne. Allah Ubangiji ya ƙara shirshe mu kuma ya ƙara gyara zukatanmu. Ina muku fata alheri.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwana musulmi na faɗin duniya, ina muna fata alkhairi. Jinjina ta musamman ga shugaban ƙasar mai albarka Abdurrahman Tchiani. Wannan da kuke gani su ne mace uku nan da yaro biyu da jinjiri da magidanci. Su ne waɗanda ‘yan kidnapping suka yi kidnapping ƙinsu suka su shiga ƙasar Najeriya da su. Jim kaɗan sai aka samu aka kwarmata ma FDS, jami'an tsaro na Nijar, sai suka kamo waɗannan, suka amso waɗannan mutane daga hannun 'yan kidnapping. Jiya na yi bidiyo dangane da wannan ƙadiyya, amma zan komo in yi magana akan waɗanda suke son su aza Nijar, su haɗa sojin Nijar da na Najeriya kamar su haɗa su guda. A'a, ba guda ba ne ba. Ƙasar Najeriya garuruwa ake zauwa gaba ɗaya a tada gari fiye da 10, a ta yi aikin kidnapping ɗinsu ɗaruruwan mutane. A zo aikin kidnapping ɗinsu, gwamnati soji bai isa ya zo ya amso wannan mutane ba, sai dai kuɗin diyan da za a badawa su za su amso wannan mutane. To bambancin sojin ƙasar Nijar da sojin Najeriya kenan. Mu sojin mu na Nijar, ko mutum guda aka yi kidnapping, to sojojin Nijar za su tahi su ba da rayuwarsu a kan ɗan Nijar guda. Saboda a kan ɗan Nijar guda, sojin Nijar yana iya mutuwa a kan ɗan Nijar guda. Wannan kun gani dai mutum duka mace uku ne da yaro biyu da uba da jinjiri. Dukansu in kuka haɗa su mutum bakwai kenan. To su ne sojojin Nijar suka tai can wajen iyakan Najeriya da Nijar. Za a shiga Najeriya, wani yanki ne, wani gari ne da ake ce ma Gabi, wajen département de Madarunfa. Za a shiga, gab da a shiga cikin ƙasar Najeriya, sai aka kamo wannan, aka amso wannan bayan Allah. To shine kuka gani jiya mutanen gari masha Allah suka hito, suka hito suna jinjina da ban godiya ga sojin Nijar, inda suke ma sojin Nijar addu'o'i na alkhairi. To wannan fa duka mu gode ma Allah, mu gode ma zawar shugaban ƙasa mai girma mai daraja Abdurrahman Tchiani. Wannan shugaban ƙasa namu Abdurrahman Tchiani shine ya amso martabar sojojinmu na Nijar. Akwai wani shugaban ƙasa da aka taɓa yi cikin Nijar, yace 'yan ta'adda sun hi sojin Nijar. Yace 'yan ta'adda sun hi sojin Nijar, inda aka maida sojin Nijar kamar yadda aka maida Najeriya yanzu. Yau Najeriya kun gani sojin Najeriya bai da wani daraja. Sojin Najeriya da shi da mace mai ɗa mazani duka ta su guda. Wannan ba sabon abu bane ba ga ɗan Nijar, ga sojin Nijar ya taya amso wasu mutane daga hannun 'yan ta'adda. Sun yi amsowa garuruwa kamar lokacin da Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya jagoranci yaƙi na Baga, su da su Général Tumba, su da su Colonel Ibro, su da su Général Tumba, Général d'armée Tumba, su da su colonel, su da su général de division Salau Barmu, chef d'état-major, irin su chef d'état-major de l'armée de terre, su Kyawa da sauransu, suke amsowa garuruwa ga hannun 'yan ta'adda su miƙa ma sojojin Najeriya, su miƙa ma 'yan Najeriya shi. Ɗan Nijar ya san da cewa Allah ya kawo mai wasu mutane waɗanda suka san ciwon ɗan Nijar. Yau muna ma Allah godiya, Muna yi ma shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani godiya da Allah ya kashi wannan lokaci. Jiya na saurari wani laccizo da ya bani dariya. Wannan laccizo, Allah shi mai albarka. Yace Tchiani, ka san da wanga lokaci ka tsaya ka har mun ka sha wahala. To wannan kuma Allah ne ya ka Tchiani lokacin da ake son ya zaka. Insha Allah. Kina 'yan Nijar, abin da a gare mu kawai mu yi ta hamdala, mu yi ta shukuran lahi. Sannan kada mu manta mu yi ma malumman mu na Nijar addu'a, su ma sun taka rawa a zo a gani, irin addu'o'in da suka yi, irin alƙunutun da suke yi domin ƙasar Nijar ta zamna lafiya. Malumman Nijar, Allah ya saka muku da alheri. Sannan 'yan gwagwarmaya, mu ci gaba da gwagwarmaya. Muna fata duk inda azzalumi yake, Allah ya tona mai asiri. Duk inda azzalumi yake, Allah ya tona mai asiri. Allah ya aza gaskiya bisa ƙarya. Duk girman ƙarya, Allah shi wargaje ta. Duk ƙaramcin gaskiya, Allah ya bayyanar da ita ta yi girma. Allah ya aza mu bisa gaskiya. Duk waɗanda suke so su kawo muna shubuha, su kawo muna abubuwan da ba su da kyau, Allah ya tozarta su, Allah ya walakantar da su. Duk kowane irin mutane ne. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, Allah ya haɗa kawunanmu, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da gode ma Allah da Allah ya kawo muna wannan shugaban ƙasa mai daraja Abdurrahman Tchiani. ‘Yan uwana ‘yan Nijar, Allah ya haɗa kawunanmu, Allah ya ba mu zaman lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum.
A kai bar su ka ba.
Allah ya ba da sa'a. Ubangiji Allah ya kare ku. Allah ya tsare ku. Allah ya maku mahita. Mun gode, mun gode. Allah ya biya ku.
Allah ya sa ku gama lafiya. Allah ya kare. Allah ya hidda ku. Ubangiji Allah ya sa ku gama lafiya.
Ana sa ka ciki.
Allah ya kare ku. Allah Ubangiji ya sa a gama lafiya. Allah ya
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu albarka da suke cikin wannan shafi mai tarin albarka na TikTok, ina maku fata alkhairi, ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi mana jagora zuwa ga ayyuka na alkhairi. Yawmul Juma'a, yau vendredi ce, 5 ga wata na uku na musulunci, Rabiul Awwal, hijira 1447. Ya yi daidai ga watan masu amsar albashi ga hukuma, 29 ga wata na 8, Août, Augusta, miladiya 2025. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kamar yadda kuka ga wannan bidiyo, wato wani gumurzu na da ƙoƙari wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa sozawanmu masu albarka FDS suka yi wajen ceto wasu mata a yau ɗin nan. Wayannan mata da kuke gani ana sauke su daga cikin mota, can suke wajen tafkin Tsohuwa, wato yankin Gabi.
Defartimakin Madarunfa, wato yankin Maraɗi kenan. 'Yan ta'adda suka zo suka kwashe waɗannan mata suka tafi zuwa Najeriya, iyakan Najeriya da Nijar. Wannan sozana masu albarka FDS suka kwarare su, suka fatattake su, Allah ya ba su nasara suka ƙwato waɗannan mata. To alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat. Da wannan muke kira ga 'yan uwa musulmi maza da mata, al'ummar ƙasar Nijar na cikin gida da na waje, wa'annan bayan Allah masu albarka sozawanmu wa'anda suke kai kawo suna sintiri domin gadin rayukan al'umma da dukiyoyinsu, su yarda su su rasa rayukansu don su ceci rayukan al'ummar ƙasar Nijar. Ku ci gaba da yi musu addu'a, Allah ya tsare su, Allah ya ƙarfafe su, Allah ya taimake su, Allah ya ci gaba da ba su nasara, duk inda suka kutsa Allah ya taimake su, duk inda suka kai hari Allah ya ba su nasara, duk inda aka farmake su Allah ya durƙusar da maƙiya, duk inda maƙiya suka bullo Allah ya ba su nasara su daƙwashe maƙiya Allah maƙiya ƙasar Nijar. Bi rahmatihi ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Wa'anda suke rasa rayukansu a cikin wannan gumurzu muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta musu zunubansu, Allah ya musu rahama, Allah ya yafe musu, Allah ya sa aljanna firdaus ta kasance makoma a gare su, Allah ya zame musu gata da jagora a cikin iyalansu. Allah ka ɗaga tutar ƙasar Nijar, Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka buwayar da ƙasar Nijar, Allah ka taimaki mai girma shugaban ƙasa General Darme, President de la République du Niger, Abdurrahman Tchiani, da shi da dukkan tawagar da suke dafa masa a cikin wannan iko mai albarka, bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya zal jalali wal ikram. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Domin kara mana kwarin gwiwa, ka danna mana alamar like, sai ka danna wannan rubutun nan da kake gani abone, sai ka danna kararrawar sanarwa domin a sanar da kai da zarar mun ɗora sabon bidiyo ba tare da bata lokaci ba. Mun gode.